Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban ƙasa ta yi martani kan jita-jitar takarar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban ƙasa ta ce 'yan Najeriya sun sha wahala a mulkin Goodluck Jonathan, don haka ba za su zaɓi Goodluck ba a 2027. Fadar shugaban ƙasa ta ce 'yan Najeriya su sha wahala idan Goodluck Jonathan ya zama shugaban ƙasa a 2027, inda ta yi kira ga 'yan Najeriya da cewa kada su sake zaɓen Goodluck, kar su sake yarda Goodluck ya dawo mulki a Najeriya, idan ba haka ba 'yan Najeriya za su shiga cikin wahala da tsadar rayuwa. A wani hannu kuma ku ji tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce Goodluck Jonathan shine ɗan takara mafi ƙarfi da ya kamata PDP ta tsaida a zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Sule Lamido ya shawarci jam'iyyar PDP ta yi duk mai yiwuwa wajen shawo kan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan domin ya dawo harkan siyasa gadan-gadan. Sule Lamido ya bayyana hakan ne a hirar da aka yi da shi a harkokin siyasar PDP cikin shirin Politics Today na gidan talabijin na Channel a ranar Juma'a. Sule Lamido ya ce Jonathan shine mafi dacewa a PDP a 2027 saboda ya taɓa shugabanci, ya fahimci yadda gwamnati take kuma zai iya aiki da kowa cikin sauƙi. A cewar tsohon gwamnan, babu wani memban PDP a yanzu daga kudu da zai iya goga kafaɗa da Jonathan wajen ƙwarewa da sanin makamar aiki, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Maganganun Sule Lamido na zuwa ne yayin da ake saka da jita-jitar da ake yaɗawa kan yiwuwar Jonathan zai dawo PDP domin ya nemi takarar shugaban ƙasa. Jonathan, wadda ya koma gefe daga harkokin siyasa tun bayan shan kayi a zaɓen a 2015, bai fito ya bayyana cewa zai yi takara ba har yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.